Iya cewa kun sai rogo kuma an muku gyara da dankali.
To.
Domin dai jam'iyyar ADC tsagin David Mark sun yi nasara a kotun koli.
Tarko ne, wallahi tarko muka yi musu, ƙyale su, tarko ne. Ai dama in zaka kama bera kar ka saka mar tarko gaba ɗaya. Eh, samu dan man gyaɗa ka sa wa buredi, sai ka sa mar a wani ɓangare tun yana cin ƙarami har ya zo kan babba. Lokaci alkali Kabiru, in an ɓullo tana ai wallahi gobe ta can za a ɓullo.
A nan da Garba, an ce wannan rana fa duk wani ɗan APC hankalinsa a tashe yake.
A wanda bai san komai ba ne. Mu ba ruwan mu ba za a gaya ba daga mu a gun mu ake jin komai, a saurare ma sha ɗan karan labari. Ko komai da ai kaga ai ba za a haɗa guda biyu taura biyu a tauna ba. Yau wuce bai yi nasara ba, wuce baka ga wuce a kotu ba yau. Allah ji san lami da ba da ya mutu ba. Kaga ai kake bari da masa bari. Faɗan ku na manya babu mai shiga. Dan Najeriya ya nemi jam'iyya. Wallahi jam'iyyar APC ce jam'iyya, ko ka san zaɓe a wata jam'iyya.
Alhaji Garba, ana ce maka ADC ta warke ta tashi da duk wani ciwo da kuke kulla mata.
Ai ka ga ƙyale su, kuma nan gaban aka sake hukunci mutum ya zagi gwamnati sai ban zage shi. Yanzu dai ga dai kaga Tinubu mai adalci yace kotu ki abin da ya kamata, kotu ki abin da ya kamata, a daina samu a ciki. Kotu ta ce to na ba da dama. Ai in ba Tinubu ba, ba da zai wannan adalcin. Tinubu ba ruwansa da shari'u, ba ya sa baki a shari'u, abin da ya kamata shi yake yi. Allah sarki, Tinubu ya zagin makiya haka kowa ana zagin ka baka yi laifin komai ba. Ai kuskure a Najeriya kowa yana yi. Tinubu yana da kuskurensa, amma waye bai da kuskure a Najeriya? A duniyar nan ma waye baya kuskure? Amma 100% a dinga ɗaukar mutum ana ɗora mar masifa a ce komai shine. Allah tare mu, tsare mana mutuncin mu.
Wato da alama dai bana sai an yi da gaske an riƙe masu hawa keke wanda ke zuwa aikin leƙe. Ko da yake Garba Kore ya ce nan take sun gansu keke da keke, amma akwai lokacin da dariyarsu za ta koma yaƙe, domin dai magana ake ta shugaba Tinubu da APC a ƙasar nan kacokan baki ɗaya.
To mai girma Sanata Barau ji ina godiya ta musamman ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu kan alkhairin da ya zo da shi na hanyar Janguza zuwa Dayi zuwa Gwarzo. Wannan hanya mai tarin albarka, ta san a bara ma da cewa a kashe wasu kuɗi akan wannan hanya don a ci gaba da aiki. To yanzu ma ya sare a kashe naira biliyan 30 da wani abu, daga jarida nan ita kanta ta buga labarin. Mai girma Sanata Barau ba shi kaɗai ya kamata mai godiya ba. Wannan duk mutanen Kano muna godiya ta musamman akan wannan muhimmin aiki, godiya ta musamman akan wannan ƙoƙari na shugaban ƙasa. Jiya nan muka yi magana da kai cewa mai girma shugaban ƙasa ya ba da naira biliyan 40 da wani abu a zo Kano a ji gaba koshin 'yan siyasa, wato musamman masu ƙaramin sana'a, masu ƙaramin jari. Ba a je ko ina ba yau ya sake bai Barau dama cewa je a kashe wannan kuɗaɗe a take dan ai wannan hanya. Barau ba dare ba rana ba zaune ba tsugune, kullum yana ƙoƙari sai an gama wannan aiki mai albarka. Allah ka bashi ladan wannan ƙoƙari nasa, Allah ka ci gaba burinsa na siyasa. Wannan Kabiru, Wasu mutane da yawa ba abin da suka iya sai korafi.
Na'am.
So da yawa ba wannan alkhairin da kake ganin sa gashi nan zuku zuku gundun gundun, Tinubu yana ta gundumo shi arewa, amma ba wanda zai godiyar Allah ya ce wannan bawan Allah Tinubu mun gode wa Allah, mun gode masa. A'a, sai ka zauna guri ɗaya kaza ka kare wa Tinubu zagi, Tinubu ya hana ka kaza, Tinubu ya ki ma kaza, bayan ga kaza din yana yi ma ga ta nan yana yi. Wa dole sai an wa ɗan kudu sharri daga arewa an kada shi a zaɓe, ai man sharri a kada shi. Wannan adalci
Alhaji Garba, dan mutum ya sa babban riga ya sa hula, menene abin yi masa jinjina? Gani zai iya ɗauka a yi.
Ai a ƙasar Hausa ya shiga ta kamala, kuma wajibi ne in mutum ya shiga ta kamala ka same shi mai kamala, kai ma sai ka zama da kamala. Amma yanzu da a ce gashi ya bari a kansa, ya tada gashi, ya yi shegen ciko, ya sa ɗan gajeren wando, ya dubi guntun riga, ya nemi sarƙa ya saka, nan hannunsa ga wani sasari, me za ka kallace shi? Ai ka ga ba ruwanka da wannan. Wannan na yara ne, sai ka bar wa yara, ko dai su dake shi ko su yabe shi, dole a ciki ɗaya za a yi wannan ko.
Shugaba Bola Tinubu ya ce matsalar tsaro ba za ta hana shi neman wa'adi karo na biyu ba, duk da yadda makiyansa ke ƙara tunzura lamarin.
To ai daman can kullum ta Allah, dogaro da Allah shine babban jari. Wannan kalma ce ma ta ɗan Najeriya ko ɗan Afirka ko Bahaushe ko ɗan Arewa. Dogaro ga Allah babban jari ne. Duk musulmi ya san wannan ai ko Kabiru? Mu abin da muka gaya wa 'yan Najeriya.
Ya ba da Garba ga tambaya.
To bismillah.
Wanda ya bi kogi bai tambayi ƙarshensa ba, ina zai ƙare?
Sai ya tabi, ya tabi, in na yi gaji sai ya tsaya ya ce to an huta nan ko kuma rabu da kogin nan haka kogi zai kare ne?
Eh.
Ai kaman hanya ne, ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Haka kogi yake, Kabiru.
Amma Alhaji Garba ya ce duk da matsalar tsaro zai ci
To ai da tsaron ake so a kamar sharri. Yawancin mu da muka yarda da Allah mun ce in Tinubu ne matsalar tsaro, Allah ta hana shi. Ai mun faɗa a duniya ko menene ya rage?
In dai shi ne matsalar tsaro, to Allah ka kawo wanda zai tsare mana Najeriya. In kuma sharri ake mar, Allah ka bani Najeriya maimaita mulkin sa ya shekara 8 ɗinsa ya koma gefe ya bamu guri. Wannan shine adalci a rayuwa.
Tsaron da alama ya zama abin tsoro, ba za ku iya da shi ba, Alhaji Garba.
Ba dole ba ne, ba zancen ba za mu iya da shi ba, ai kowane abu ma ba za ka iya da shi ba. Ɗa ma ake haifa kuma abu dan ba yadda za a yi a wannan zamani. Ɗa na ciki, ɗa nawa ne wanda iyaye suke bin sa gasu nan? Menene abin zafi a ciki? Mu abin da muka dogara da shi, Allah ya gyara mana Najeriya. Shi ne addu'ar mu kullum.
Amma Alhaji Garba, irin wannan tsarin da ake tafiya a cikin ruwa, tafiya ba ta yi nisa ba ga kafa ta gaji. Kana kallon cewa za ku iya nasara?
To ba yi za aka ce in ka gaji ka huta ba, tilasta mutum aka ce dole ya ta yin abu zai huta ba.
A'a.
Ai Ubangiji da ya ba da ya bai manzon Allah sallah biyar ya bashi. Ai ba cewa yi ai ta yi tun asuba sai wata asubar ba. Ko ba haka bane? To idan har addinin Allah ma an ce ka huta, to na za ka sa a gaba kake huta saboda son kai. Ai zalunci ne wannan. In ka gaji ka zauna ka huta.
Alhaji Garba, me yasa ba jin ƙarar ruwa a cikin tukunya sai ya tafasa?
Ba motsa ta bane, in an girgiza ta za a ji shi, kowa ji ƙarar kuma ya san ta ruwa ce, kowa ji ƙarar tsakuwa ya san ƙarar tsakuwa ce, kowa yana ganewa. To me abin zafi in ana son a ji ƙarar ruwa tukunya a girgiza ta sai ka ji ƙarar ruwan.
Yan Najeriya cewa suka yanzu da zaɓe ta kun ɓalla datse kuna ta zuba aiki a baka.
Tun kafin zaɓe muke aiki, tun kafin zaɓe. Yau aka ba da aikin Kano zuwa Abuja, yau aka fara ba da aikin Gwarzo zuwa da yi da muke fara magana da kai yanzu. Ko yau da aka ba da aikin daga Dawanau ya tafi gashi nan har bayan Nijar, har Nijar. Yau aka ba da wannan aikin. Ai kaga a dai korafi a gama, amma Allah ba a zuga shi. Allah kai mana daidai, Allah kai gaskiya. Mu mun san Allah yana tare da gaskiya, yana tare da bayan, yana goyon bayan gaskiya.
To nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima.
Dattijan arziki.
Da duk ɗan takarar da bai nasara ba, dan Allah ya haƙuri kada ya rusa jam'iyyar APC.
Ai ba wai takara kawai ba, ko ne ma ka tafi baka samu ba, dawo gida ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah. Mutum nawa ne yake tafiya nema sai dai a dawo da shi? Kabiru, wannan duniya har yanzu a ce ba mu san Allah ba, ana ta mutuwa a gaban mu, mu ma za mu mutu. Duk wanda ya je kan gawa ya tsaye, gobe ta za a je a tsaya kanta. Ko ba haka bane? Ai ka ce wai dole sai na yi mulki kamar yadda waɗancan mutanen suka sa rayuwarsu a gaba sun kada Tinubu.
Amma Alhaji Garba, wannan ba shine irin al'amarin na mumari da ɗanka zaka da ke ka hana ka kuka.
To ai abin da kai ya fi jakar. Ka zo ka ɗau buhun kuɗi dan amare ka tsinka ma jaka, jakar kaɗin ne mai za a yi da ita? Bayan ta'adin ka ya fi wannan aka laifin ka ya fi na jakar, jakar mai. Ai kowa ka ga an rufe da duka, ai ba da nan yi laifin ba, Kabiru. To tambaye ni, Kabiru.
Idan iska ta ɗauki ƙura, me ya kamata a yi wa idanu?
To ai ta kanta kura ce, in ka je ta rufe idon ka mana, dole ne ka buɗe ido ƙasa ta shiga.
To kuma in je yin asara na fito ban nasara ba a cewa zan rakiya.
Ba za ka yi haƙuri ba, kar ka yi hakurin. To ni yanzu na gaya mutane wanda ici ifadi in ya gare ma ya shi shugaban
Amma fa an ce gudun hijira wajibi ne, idan babu dama kai ma ka arce.
Waye ce kar ka gudu? Ai gudun hijira ibada ne ma. A sai annabi yayi.
Ka ga ka dan baka yi nasara ba ka taka leda an bara wani ya tsanta, menene laifinka?
Kaga ai da Allah da annabi da suka zo da alkur'ani aka faɗa mana ga yadda za a yi, wanne ga dama ba shi yake bi bane, Kabiru?
To.
Ai duk qur'ani ma shawara bai dan adam, ba cewa yi tila kai addini ba, ko ya tilasta maka?
A'a.
A shawara aka baka, da aka baka shawara in ka ɗauka kai za ka mora, in ka ki ɗauka ma kai za ta dama. Yanzu in ka je kurkuku mutum nawa ne wannan rayin haƙuri ne ya kai su? Duk wanda ka gan shi a daure rashin haƙuri ne ya kai shi ko rashin gaskiya. Mu ai da muka ce ai haƙuri, ai mataimakin shugaban kasa zama uban kasa zama dattijo a nan. Shawara ya bayar.
Alhaji Garba, haɗuwar akuya da damusa ya za a yi ta tsira?
To daman ɗaya yana neman ɗaya yi ba shi ke ba wannan, kai kuma yana ruwanka ba ya kamar su ba. Kowa gabansa ta kai shi ƙwarai kuwa. Ai daman ɗaya yana neman ɗaya.
Ce wata majiya ta ce fadar shugaban ƙasa tana ƙoƙarin sasanta gwamna Namadi da Badaru gabanin zaɓen fidda gwani a jihar kenan.
To ai iyayen ƙasa ne. Yau aka ce ana faɗa da Badaru da mai girma Dan Modi, ai mun gama asara mu yan arewa. Sai ba mu ji daɗi ba. Ai wannan faɗa tsiya zai haifar ba arziki ba. Dan Modi da Badaru haka aka gansu. Shaidanu kuma suna nan daman su ba hutawa suke ba. Kullum ta Allah da abin da za su ɗauko su nuna duniya mu kuma wawaye su fita. Shaidan yana nan yana jan wawaye. Amma aka daidaita Badaru da mai girma Dan Modi, ai rabin siyasar Najeriya an warware matsalar ta. Allah ka haɗa kansu, Allah ka haɗa kansu, Allah ka daidaita su, kada ka bari, Allah kar ka bari munafukai su yi nasara akan wannan rabuwa, kar ka raba su.
Alhaji Garba, irin abin nan ne jaki ya ce shi ke ɗaukar kaya amma ba shi ke ci ba.
Eh to yanzu a ɗaukin shinkafa ya dawo ba shinkafa ne shi ɗin mai kara za mu ba shi. Ba kuwa da abincinsa ba, ai kaga, ai ba za ka ɗauko cinyar sa ka ɗora jaki ka gida sannan ka soya mar ba. Bai isa ba. Kowa da abincinsa, shi ya san abincinsa ma ba ya gaya mar ba.
Kuma yanzu duniyar nan baka ganin yadda take yi ne, mutum ne ba zai ta neman kuɗi yana tara ba shi zai batar ba. Ba shi zai ci ba. Yi saboda son zuciya, ita ɗiba, ita ɗiba, amma yaya suna nan suna jira suna oga Allah ya kai ka mu samu.
Alhaji Garba, na san da wanda kake a Kano, da Allah kuma na ɗauka ka haƙura.
A ni fa ina biki na ka daina haɗa ni da wani, ba za a hana ni magana ta ba wallahi, tunda kowa da zamanin sa ko kuma in dai ban hana wani magana ba, din dai mai wani zai hana ni magana. Kuma misali ai ba zan daina ba tunda na gaji Hausa, ni dan asalin Hausa ne, ai ba gudu ba ja da baya kan wannan gyara. Gyara ne, Allah ka shirya dan modu da mai girma ba da dan arziki.
To a da ya iya cewa kun sai rogo kuma an muku gyara da dankali.
To.
Domin dai jam'iyyar ADC tsagin David Mark sun yi nasara a kotun koli.
Tarko ne, wallahi tarko muka yi musu, ƙyale su, tarko ne. Ai dama in zaka kama bera kar ka saka mar tarko gaba ɗaya. Eh, samu dan man gyaɗa ka sa wa buredi, sai ka sa mar a wani ɓangare tun yana cin ƙarami har ya zo kan babba. Lokaci alƙali Kabiru in an bullo tana ai wallahi gobe ta can za a bullo.
A Alhaji Garba, an ce wannan rana fa duk wani ɗan APC hankalinsa a tashe yake.
A wanda bai san komai ba ne. Mu ba ruwan mu ba za a gaya ba daga mu a gun mu ake jin komai, a saurare ma sha ɗan karan labari. Ko ba komai dai ai kaga ai ba za a haɗa guda biyu taura biyu a tauna ba. Yau wuce bai yi nasara ba, wuce baka ga wuce a kotu ba yau. Allah ji san lami da ba da ya mutu ba. Kaga ai kake bari da masa bari faɗan ku na manya babu mai shiga. Dan Najeriya ya nemi jam'iyya. Wallahi jam'iyyar APC ce jam'iyya, ko ka zaɓe a wata jam'iyya.
Alhaji Garba, ana ce maka ADC ta warke ta tashi da duk wani ciwo da kuke kulla mata.
Ai ka ga ƙyale su, kuma nan gaban aka sake hukunci mutum ya zagi gwamnati sai ban zage shi. Yanzu dai ga dai kaga Tinubu mai adalci yace kotu ki abin da ya kamata, kotu ki abin da ya kamata, a daina sama a ciki. Kotu ta ce to na ba da dama. Ai in ba Tinubu ba ba da zai wannan adalcin. Tinubu ba ruwan da shari'u, ba ya sa baki a shari'u, abin da ya kamata shi yake yi. Allah sarki Tinubu ya zagin makiya haka kowa ana zagin ka baka yi laifin komai ba. Ai kuskure a Najeriya kowa yana yi. Tinubu yana da kuskurensa, amma waye bai da kuskure a Najeriya? A duniyar nan ma waye baya kuskure? Amma 100% a dinga ɗaukar mutum ana ɗora mar masifa a ce komai shine. Allah tare mu.